Ya gidan?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya yara?
Alhamdulillah.
Ai zan wuce na ce to kawai in shigo na gaishe ki sai in wuce gida.
Gaskiya ka yi zumunci, na gode.
Wallahi tallahi. Nace anti kuma akwai wata ɗan magana take ɗan damuna. Anti, me yasa yarinyar nan Aisha, duk kina ga yanda rayuwa take, anti ya dace yarinyar nan a ce ta yi aure yanzu. Ta samu miji, duk wanda suke zuwa gunta ta fidda wanda take so, anti ta yi aure. Amma yarinyar nan ta zama haka, ni gaskiya ina ga ba daidai ba.
Haka ne. Gaskiya ne, amma ka san shi aure lokaci ne ko? Idan lokacin shi yayi dole sai an yi, ko da mutum baya so. Idan Allah ya kawo lokacin za a yi shi ba matsala insha Allah, lokaci ne bai yi ba.
Haka ne. To amma kin san anti fa shi komai lokaci ne, amma kin san komai akwai niyya. Idan aka sa niyyar abu to sai kiga abin ya zo. Ni dai gaskiya a tunanina dai abin da nake gani yarinyar nan idan aka sa niyyar abin sai kiga abin ya wannan.
To na sa niyyar Allah Ubangiji ya nuna mana lokacin.
Yawwa, yawwa.
Yanzu wannan magana ma duk dai mu batta. Ina fata dai ba a daidaita sahun ne ya caza maka ƙwaƙwalwa ba ka zo ka sauke mana a nan.
Ha kai, haba anti, wallahi lafiya salau. Biya ma ne aka wanke min sai nace kawai in gangaro na in gaishe ki sai mu wuce gida. A kalau yake wallahi ras.
A to ai gani ne abin da aka da rana tsaka ka ɗauka sai in ɗauka ko a daidaita sahun ne.
Wallahi Wallahi lafiyar sa kalau.
To alhamdulillah.
Kawai na ce in biyo in gaishe ki ne kuma sai in gaya miki magana.
To ya gida?
Wallahi lafiya kalau anti.
Kuna nan ƙalau?
Lafiya kalau.
To alhamdulillah, haka ake so. Na gode, ba matsala.
Ni ma gida zan je ne.
To shi kenan. Insha Allah za a yi ƙoƙari.
To ba gaskiya ne.
Allah ya To shi kenan.
Ba komai anti. A huta lafiya.
To gaida gida. A gaishe ta ina.
Insha Allah.
Yauwa.
Sannu. Yaya jikin naki ne? Kamar yadda likita ya rubuta wannan magunguna, zan fita zan je kasuwa, daga nan sai su siyo a can bulo magunguna. Kuma duk da dai ga halin da yake ciki, ina so ba zan ƙara biyan kuɗin shekara na wannan gidan ba. Tunda za mu koma can mu tare, kuma tare da amarya ma muke son mu tare, saboda ta dinga ɗan kula da ke, tana ɗan tallaushin ki haka.
Ana bikin magaji wa yake ta magajiya. Ni fata na kawai Allah ya bani lafiya. Ba tariyarka a sabon gida ko kuma amarya da za ka yi su suka dame ni ba. Kuma daɗin daɗa ma. Ka ga yayan Rukayya Abdul baya nan. Ya kamata kowa ya rinka masa. Ya samu ya zo kafin a tashi.
Ni daman ina da niyyar yin haka, kuma insha Allah zan buga masa wayarsa, kuma zai tare shi za a tare a wannan gida. Ya riga ya?
Na?
Saboda zan fita sai wannan magunguna. Ki kula da ita. Kar ki yarda ki bar ta ita kaɗai ki tafi wajen ƙawaye. Kin ji ko? Ki zauna saboda za ta buƙaci wani abu. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara sauƙi. Sai na dawo. Ki kula da ita fa.
Allah ya.
Allah ya sa.
Ya jikin? Allah ya sauke.
Duk jikina ya rikice. Ko ina ciwo yake min, duk jikina ya mutu. Yanzu ma ƙishirwa nake ji. Maƙogwaro na duk ya bushe.
Bari in samu miki ruwa.
Ga ruwan, tashi ki sha. Sannu.
Ina son miki nasiha. Idan babanki ya auren nan, ki riƙe matar tamkar mahaifiyarki kamar ni. Shi kuma mahaifinki ki bi shi sau da ƙafa. Rukayya, yayanki Abdul, ki riƙe shi kamar uba. Kuma idan Allah ya baki miji, ki masa biyayya, ki riƙe shi hannu biyu. Don Allah, kar ki bari bayan raina a zage ni. Ki yi abin da za a yabe ni. Ki min addu'a.
Sannu Umma, Allah da ma ki samu lafiya.
La ilaha illallah.
Sannu Umma.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam.
Umma. Umma! La ilaha illallah. Wayo! Umma! Na shiga uku. Umma, tashi dan Allah da Annabi kan ki mutu ki bar ni.
Yan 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 yan. Ya Allah. Eh? Irin ba ki tsaya ɗin nan ba. Irin kina ganin keken haɗin nan. Haba dan Allah baiwa Allah. Tun kina titi nake ta binki. Kin ga ai ba kimar ki bace ba a ce mutum ya biyo ki har titi.
Har kai ma ina ganin kamar in ka bi ta ka'ida bai kamata ka tare ni akan titi ba, ko ya kamata ka bi ni gidanmu ne.
Eh, kuma fa haka ne. To amma kin san me dalilin yasa na abin nan ɗinki? Kawai na ga matuwal ɗinki, ke babbar yarinya ce, kin gane? Kuma mu kin san irin ku ai ba ma ganin ku a ce kurin za ku ta wucewa waye da sauransu.
To duk da haka dan ka faɗa gaskiya, dan babba yarinya ce.
Ai da gani ai duk wani babban yaro inda ya ganki to kurin ya san wannan tafiyar ɗaya ce. In daga ina ki haka?
Wallahi ake na je shago ne sai ba. Na ma ji abin da mama ta ke kuma na je babu a shago.
Gaskiya ai ina gani na san ba nisa kika ba, saboda ai gaba ɗaya ke tafiya kafa ai ba taki bace.
Ka cika zance wallahi.
To ai ba zance ba da wannan, gaskiya na faɗa.
Gaskiya ne.
To yanzu kar abubuwan su yawa, kin gane? Kuma ke ba kimar ki ba ne a tsaye ke a nan titi waye da sauransu. Ina da kyau ki dan kwatanta min gidanku later.
Kana yin kwana ɗin can sai.
Okay. To me suna? Ai kawai beautiful.
Ta shi ke da ta ƙara ƙara sunan kaga sunan sai
ka. Saboda irin ku ai ne mamaki da na gan kina tafiya kafa. Ai irin ku ai ba su saba tafiya kafa ba.
To ai ba nisa, ina nan gidan da san gidan babu nisa.
Kyawawa irin ku da suke wahala to shi za a dinga ganin ku a titi. To a matsayin ki na babbar yarinya dan ba za ki dawo ba. To dan karasa da ke mana. Eh?
Kenan ba tun da ka matsa zan iya hawa ba da.
Eh gaskiya ne kai amma beautiful babe. Yawwa, za ki iya hawa ko?
Ina gaya maka fa wallahi tallahi kar ka fita. Na rantsi da Allah ka fita saboda ni na gaji gidan mu zan tafi.
Kamar ya gidanku za ki tafi?
Kamar yadda na gaya maka, ni gida tafi kawai ka sallame ni in tafi.
Kwana biyu na biya kuɗin hotel ɗin nan kuma kwata-kwata kwana ɗaya muka yi da ke. Amma kina faɗa min cewa kin gaji, ki haƙuri mana.
Sai ka ɗauko wata ka kawo ta ta zo ta kwana, amma ni na gaji. Tafiya zan ni ma gida nake son in tafi, kawai sallama ni in tafi.
Kamar yan ɗauko watan ƙarasa da ita. Ya ki dinga gaya min wa'annan ƙananun maganganun.
Wallahi tafiya zan, na ga maka da gaske. Kar ka tafi, wallahi tafiya zan, kawai ka sallame ni. Okay to shikenan ka tafan ka gani. Wallahi ka tafi ka gani. Allah ka tafan ka zan yi.
Na za ki bi ni?
Je ka gani inda zan bi ka. Je ka.
Kin haka muka da ke. Kina ji ko? Ya kamata ki tsaya a lokaci sai mu tafi gaba ɗaya.
To wai ni da ba misali ka biya da yawa sai ka sallame ni in tafi, sai ka ɗauko wata ta zo. Lalle sai da ni zaka ta zama a hotel ɗin? A ni na gaji zama a hotel ɗin, gida zan je ni ma. Gaskiya ina da abin.
Ni kuma ban gaji ba.
To ni kuma na gaji. Ni kuma na gaji.
Abin da kike so za a yi da kuma abin da nake so za a yi.
Abin da nake so ne za a yi. Dan fita ya zama wajibi sai na fita. Wallahi ko ka hana in fita.
Ka sa da saboda babu ɗan iskan da sai hana nan fita daga nan.
Ke waya ke mun rashin mutunci ne. Yankin ga ina dan abin nan ɗinki, ina lallaba ki, ke ba kya ganewa ne? Ha? Kwanakin da na biya ba su ƙare ba. Don haka yanzu idan zan fita ma zan sanar, ko kin zo fita ba za a bar ki fita ba.
Wallahi sai dai ka ɗauko ta kuma in ga ɗan bura uban da sai hana nan fita. Fita ya zama dole zan fita.
Haka kika ce?
Ƙwarai ko. Oh, tafiya ku za ka yi? To je ka. Ni ko bari in je in ɗauko jaka ta gani, wallahi sai na fita. Babu shagin da sai hana nan fita a nan guraren.
Ina ana nan ana ta aikin ne?
Wallahi.
Ya gashi kuma zan fita kasuwa.
To.
Amma kafin fita akwai wata nasiha da zan miki akan yarinyar nan. Kin ga yarinyar nan ƴarki ce. Kuma kin san cewa mahaifiyarta ta rasu. Dalilin haka ne ma yasa na aure ki. To ki kula da ita, ki ringa yi mata nasiha ta gaskiya. Ki ɗauke ta tamkar ƴarki. Kada kuma ya zamanto cewar ki ringa takura mata. In ta yi abin da ba daidai ba ki yi mata nasiha, ki ɗan faɗakar da ita. Tunda kin ga marainiya ce. Kuma an zuba ido yanzu a kanki da kaina. A ga cewar kina kula da tarbiyyarta ko kuma ba kya kula, kina takura mata ko ba kya takura mata.
Haka ne, amma kai ma banda abinka mai gida, ai kai ma ka san na ɗauke ta tamkar yadda na haifa a cikin cikina. Da abin da zan ma 'yata haka nan Allah da ita ma zan tun da ɗaya suke.
Ƙarshen magana kuma ina son tambaye ki, wai yaya wannan yaron saurayinta?
Yana nan. Ana son magana da shi.
Eh, ai mun yi magana shi ma, kuma na ɗan yi bincike a kansa. Yaro ne mai hankali kuma mai asali, kuma dama abin da ake buƙata ka baiwa 'yarka yaro mai asali, mai kuma ilimi, mai kuma sana'a yi, wanda kuma zai riƙe ta amana, ya kula da ita, ya kula da kuma iyayenta. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Shikenan, ki ci gaba da yi mata nasiha kuma ki ci gaba da yin haƙuri.
To.
Ni zan je kasuwa.
To shi kenan, Allah ya kiyaye.
Sai na dawo.
Sannu ko?
Yawa sani a kake?
Ya kala. Allah idan ba za ki damu ba. Na ga dai akan hanya yake. Kuma dai ba mutuncin ya mace bace a tsaye da ita a akan titi. Idan ba za ki damu ba, me zai hana mai canjin number?
Suna fa.
A wace unguwa kike?
A nan baya nake, gidan Malam Ibrahim.
Ok, nan bayan layin nan? Ko me sunan naki?
Suna na Ruƙayya.
Ruƙayya. Gaskiya ne. Sunan naki yayi daɗi.
Ni wa zan samu zai je ya kira min shi? Inna lillahi.
Salamu alaikum.
Yau alhamdulillah, Allah na gode maka. Ina wulakantaccen ɗanka dan shi na zo nema yanzu. Na rantse da girman Allah ka gaya mishi idan bai biyan haƙƙina babu irin rashin mutum da ba zan iya tata mishi ba. So da zai ni da haƙƙina ya hana ni saboda na zo dama na ji an da na zo nan na same ka. Dan haka idan ya zo sai ka faɗa mishi ya zo ya biya ni haƙƙina da biyan haƙƙina ko babu irin wulaƙanta da ba zan muku ba. Daga kai har shi ebe muku albarka zan iya kai yanda nake so.
To,
Yata, ban san bashin da kike bin sa ba.
Kuɗi na zai bani.
Gaskiya ne wallahi, gaskiya ne. To yanzu abin da za a yi, tunda baya nan kuma ni ne ubansa, to ina da damar da zan iya fansar ɗana a wajenki.
Amma da shi mana ba magana ta kuɗi ba ce? Ina nan nawa ka ban karɓa zan yi.
To shi kenan. Nawa ne kuɗin?
5,000 ne, 5,000 ne. 5,000 ne alalo abin.
A 5,000.
To, ka fanshe shi dan wallahi da na kwikuya mai rashin mutunci. Dan na mai ni suka kai ƴar bariki ce.
Ta zo mana. Kin san kalmar da kike nufi ko da kika ce ke ƴar bariki ce? Haba yata. Yaya kina ƴar musulmi, jikan musulmi, wacce aka haifa a cikin musulunci, wacce take furta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, wacce duk inda ta kai a duniya tana buƙatar rahamar Ubangiji. Yaushe za ki ɗauki wannan suna ki gaya wa kanki? Wannan kalmar da kika faɗa, fitowa fili fai kike yaƙi, kike gaba da Allah, kike nuna cewar kin isa in yi sun akwai abin da za a yi miki a miki. Yata, abin da nake so ki gane shi ne, akwai wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullu ummati mu'afa, kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin bisu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk al'ummata abin yi wa afuwa ne, abin yi wa rangwame ne, sai waɗanda suke bayyana sako irin aikin da suke yi, suke terere da shi duniya take sani. Yata, in kin kula kina cikin wannan abin da kuka yi da ke da ɗana a ɓoye kuka yi, wanda isa ne kawai sarkin ku da ya halicce ku shi san abin da kuka aikata. Amma gashi kin ɗauko abin kin zo cikin duniya kina tallatawa. Yanzu in akwai gida uku a tsakanina nan, kowa yana jin abin da kike faɗa, wanda duk zai gilma ya ji abin da kika faɗa. Yata, abin da kika yi kanki baki kanki daidai ba. Ko da za a aikata ba daidai ba, kamata ya zama ana aikata ba daidai ba, ba a so a ji a zuciya, ba a so. Ko da za a aikata ba daidai ba, bai dace a fito fili a duka alfahari ana fangima da saɓan Allah ba. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, babu zunubin da zaki ji wa Ubangiji da shi in kin duba bai yafe miki ba. Amma zunubin mutum ya riƙa takama da ina saɓan Ubangiji, wallahi in mutum ya mutu bai tuba ba, babu shakka sai Allah Ubangiji ya kona shi. Yanzu kuma kina da dama, akwai ragowar dama, ban muke magana akan ɗana ba, akan ki nake magana yanzu. Kina da dama da zaki wa kanki kiyamar laili. Mace ce ke, wannan rayuwar da kike gani muke cikin ta yanzu, 60 aw 70 ne, yan kaɗan ne suke tsallakawa. In kin kula kuma ke ya mace a rayuwarki, in ma zaki shekara 60 a duniya, takaitacciyar rayuwa ce, kwata-kwata amfanin rayuwarki idan an auna ba zai fi na shekara 30. To yanzu gaba ɗaya duk inda kike baki fi shekara 25 ba. Me zai sa ba za ki abin da za ki taimaki kanki ba yanzu? Me zai sa ba za ki abin da za ki taimaki addininki ba? Me zai sa ba za ki abin da za ki taimaki iyayenki ba? Na tabbata duk inda iyayenki suke suna buƙatar su ganki a kusa da ke kina taimaka musu ko da kwanciyar hankali ne. Amma abin da nake so da ke, wannan magana idan na saba miki da Allah da Annabi ki haƙuri.
Shikenan. Baba, na gode, ga nan kuɗin.
A'a, wani ai na baki kyauta.
Da Allah karɓa, ba matsala.
A'a, ba komai.
Shikenan, na gode.
Eh to.
Allah saka alkhairi, sai anjima.
Malama Rukayya. Gaskiya na yi mamaki da na kira wayar lambar da kika bani. Na ta shiga kuma har kika ɗaga.
Ai da ba zan ɗaga ba da ba zan baka ba.
Gaskiya ne. Again kuma kwatancen da kika yi mun, ina zuwa ina tura yaro aka ce kina zuwa. Shi ma nan na yi mamaki sosai da sosai.
Haka ne, ai da ba na so ka zo da ba zan kwatanta maka daidai ba.
Gaskiya ne. Kin san irin ku fa wahala suke saboda ba ku da yawa a cikin gari. Shi yasa nake ta mamaki.
Duk wannan kwatancen da kika yi min kuma na zo na samu haka ne.
To me yasa?
To ya kamata a ce na sanar da ke dalilin zuwa na wajenki. Don na tallata hajata a gare ki. Allah ya sa dan samu karbuwa.
Shikenan, ba matsala.
Da gaske?
Da gaske nake.
Mala Hassan, ka sa wancan rabin bulo ne fa, ba ɗaya ba ne fa, ka tura shi. Ah, ‘yan mata? Sannu, ya gajiya?
Ba gajiya, an lafiya.
Ya ina zuwa haka kai, amma fa kin kyau fa.
To, na gode.
Waye sunan ki da Allah?
Safiya.
Safiya? Kai, Safiya, ba dan ana aiki ba wallahi yau ɗin nan fa ina tunanin da sai na yi rakiya. Amma wallahi Allah, kuma in dai ba ki damu ba ina son mu ɗan tattauna. Dan saboda akwai harka, kin gane? Eh.
Me na sani ya ci balle ba mu na ƙasa.
Ki sani fa Hajiya Safiya kike, wato ni ba wai kin ga wayancan su ne leburorin fa, ba wai ni ba ne, ni injiniya ne. Ogansu kenan, ma'ana ni ogansu ne.
Wai kai ne ubansu?
Eh, ni ne ogansu mana.
Ka ga dama. Yanzu kake magana.
Ai duk inda kika ga magini na ai harka ce ta kuɗi, akwai garin kuɗi. Ko yawwa, to shikenan ai.
Yanzu kake magana.
Yanzu kin gane tunda na ga yanzu Safiya, ai ina tunanin yau aza yau za ku ci uwanku, aiki za ku yi, ni fa aiki na yau aiki zan yi. Dan na gama. Yanzu ya za a yi to Safiya yanzu kin gane? Ya za a yi yanzu ne magana.
Yanzu kai nake ji.
Shine ai kin gane Safiya? Mu je mana ko ɗan man nan dai ɗan da kuke shafawa, karo bulin ne ko karo white ne, sai a ɗan baki wani ɗan karo white ko tunda dai kin ga har kin amince da sauransu. Ko nawa ne ni mai iya baki ne oga ne. Kin ji?
Shi kenan, ba matsala in dai haka ne.
Yawwa, to ai kai yau ba na zan kuɗin kwana kwana uku nan ba dai ɗan shiga daga ciki. Hassan, ka cusa in oga ya zo ka ce mar ni na fita zan je in dawo saboda kada ya shigo min cikin gida. Kar fa ku bari, kar ku yi wasa ɗoro can bulo ɗin ina zuwa. Safiya, Safiya, kai Safiya, Allah miki albarka. Allah miki albarka Safiya. Gashi, riƙe wannan yanzu Safiya. Yanzu kin gane abin da zaki. A'a, ki riƙe mana.
Kar ka ga na a shi wannan fa next time fa za a ci wannan haka.
Na yadda akwai sa aikin gane yanzu kaman jibi, saboda kin ga yanzu kuɗin sa'azan ne na kwana 3, amma ba matsala tun da akwai wani kuɗaɗe, ki bi ta nan nan nan, shiga cikin wancan layin.
Ta inda na hito ke.
Eh, sai ki zagaya akwai layin da ya bi baya kawai sai ki miƙe abinki.
Eh. To shi kenan, sai mun haɗu.
Shikenan, yawwa. Aha, a gaida gida. Kai Safiya, Allah miki albarka. To fa wala zan ku yi aiki.
Aisha,
Na'am.
kin dai ga alhamdulillah na gode Allah tunda wani ma dai ma yake bai samu ba, ko ba gaskiya ba. Ni kuma alhamdulillah Allah ya azurta ni da ke, kin san kuma cewa ke kaɗai na mallaka a duniya. To shine dalilin da yasa Aisha ba zan iya aurar da ke ga wanda ba kya so ba a rayuwa, saboda ba zan so in ƙuntata miki ba.
Gaskiya haka ne Umma. Daidai gwargwado kina kula da ni yadda ya kamata. Dan tunda Allah ya wa abba na rasuwa ban taɓa kukan ne na nemi wani abu na rasa ba. Sai dai in ce Allah ya saka miki da mafificin alkhairi ya sa miki a aljanna.
Amin, amin Aisha, na gode. Allah ya miki albarka, kuma kuka in Allah ya yarda ba za ki yi kuka na rashin mahaifi ba, in dai ina raye.
Na gode Umma na. Kin san wani abu? Wallahi Umma kin ga tun mutuwan Umman Sarƙa ya wata 5 kenan. Har yanzu ba mu sake haɗuwa da ita ba. Tun da suka bar unguwar.
Gaskiya ne. Tabbas Rukayya tunda ta bar unguwar nan bata sake zuwa ba. To amma shi zumunci kin san an ce a ƙafa yake, kuma duk wanda ya yi shi zai samu lada. Saboda haka ki samu lokaci ki shirya sai ki je ku gaisa. Wataƙila rashin zuwan Shi ne yasa ita ma bata yi tunanin ta zo ba, tunda suka tashi babu wanda ya je ya bi ta a unguwan nan. Kin ga ko za ta iya tunanin cewa ai ita da ta tashi ita ya kamata a bi a ga inda take. Ki shirya ki je, in kika je watakila zuwan ki zai sa ita ma ta zo.
Allah ya yarda zan sa lokaci.
Ki shirya duk lokacin da za ki je ki gaya min. Sai ki shirya ki je ki dawo ki ji ko?
To shi kenan.
Allah ya miki albarka.
Lafiya lau. Babana, ina ka je tun jiya?
Ina shago.
To, shagon shine gidanku. Tun jiya nake neman ka. Har kawowa yanzu gashi yanzu azahar ta kusa. Nake neman ka ban ganka ba sai yanzu ka shigo gida. An gina maka shagon ne dan ka riƙa kwana a can?
A ina shago da yake akwai abokina suna maulidi a gidansu. Sai na je kuma sai muka yi dare.
Kai, kai, ka fita daga cikin idona na gaya maka. Ka fita daga cikin idona na gaya maka. Wato babana, irin abin da zaka shirya miki, irin tonan sililin da zaka yi kenan a cikin al'ummarka. Allah Ubangiji da ya halicce ni ya halicce ka, shi ne shaida akan cewa duk wani haƙƙi da ake ba wa ɗa, babu irin haƙƙin da ban baka ba. Babana, ka sani a duniya ba ni da wani ɗa in ba kai. Kai kenan ya rage. Kai na ɗauki amanarka. Na ɗora a kaina sai na sauke kamar yadda Ubangiji ya ɗora mu. Na koyar da kai karatu. Na sama maka matsuguni wajen sana'a. Nake yunƙurin in gama da kai in yi ma aure. Amma ka rasa irin sakamakon da za ka yi min da shi. Sai ka ɗauki martabata da ƙimata ka ɗaga ta a hannu kana talla da ita a cikin unguwa.
Zan gyara Abba, amma ni na san ba haka nake ba. Kawai mutane ne suke so su haɗa ni da kai. Ka yi haƙuri, in Allah ya yarda ba zan ƙara ba. Na gode.
Binta, duk da dai gashi Abdul bai zo ba, duk da wayar da ne masa, amma muka dawo gidan nan har yanzu bai zo ba, in na taɓa yi sai ya ce zai zo.
Na?
To kuma gashi wannan magana ta wannan yaro Jamilu da wannan yarinya. Menene shawararki a kai?
Shawara ta, Alhaji, shi ne. Amma kar ka ga kaman ko da wani abu haka. Kamata ya yi ni dai a tunanina.
Na'am.
A je a yi gwajin jini saboda addini ma ya zo da haka.
Ito gaskiya ne, saboda shi zamani ne ya zo da haka, kuma a haƙiƙa awon jinin nan yana da fa'ida, tunda addini ma ya faɗa. A je a auna tsakanin manemi da wacce ake nema, don a tabbatar da lafiyarsu. Ba wai kuskure ba ne, magana ki gaskiya ne, ba komai, sai a yi hakan. Za mu ba shawara akan a je a yi awon jininsu tsakanin shi da ita. Saboda kan wani ɗaya daga ciki ya zamanto cewar yana da wannan cutar zamanin. Ai ba don komai ba ake haka, don dai a tabbatar da lafiyar mutum. Tunda abin da addini ko ya ce, kaga baka da wani jayayya, baka da kuma wani musu ko? Shikenan, hakan za a yi. Allah ya sa mu dace.
Rukayya, abin da nake so da ke, wannan gwajin jini da na ce a je a yi, ba wai na yi ne don ko ina zargin ki ko kuwa don da wata matsala ba. Na yi ne saboda kin san matsalolin nan na rayuwa.
Shi ya sa na ce ki gaya mishi a je a gwada jinin ki, shi ma a gwada jinin shi.
Haka ne Umma. Dole na yi miki biyayya a matsayinki na mahaifiyata. Tun kafin mahaifiyata ta rasu, ta jajjada min da na bi ki na bi ki kuma na miki biyayya. Kai, amma akwai abin da nake tunani.
Na me kenan?
Ba na so in damu Jamil akan maganar test ɗin nan, tsoro nake kar ya fasa.
To ake ma za ki mishi ne yadda zai gane, yadda zai fahimta, ba ya gane cewa ko kina zargin shi ne ko wani abu, yadda zai gane haka za ki mishi.
Shikenan, zan ci gaba da nuna mishi gaskiya har ya gane.
To shikenan.
Ya na ga kin fito ranki a ɓace?
Wallahi wata 'yan matsala ce. Wai babanmu ne yake maganar sai mun je asibiti a mana test ɗin jini. Ni da kai
Sai an yi mana test. To wannan ai rashin yadda ne. In ba rashin yadda ba, kamar ni a ce ma sai an gwada jini na ma.
Ni ma dai abin da na gani kenan, me sai an wani je asibiti an yi test ɗin jini.
Wannan kawai wani salo ne aka fito da shi kurin ta hanyar nuna mun a kore ni.
Ba haka suke nufi ba, kawai dai suna magana ne ko a addinin musulunci ma ya yarda in za a aure a je asibiti a yi test, makamantansu dai.
Haka ne, addinin musulunci ya halatta ai. To amma ni yanzu ai ana gani na ai ba sai an wuce wai za a yi wani gwajin jini a kaina ba. Eh?
To, Allah dai ya kyauta. Za a san dai kawai yadda za a yi.
Ai kurin abu ɗaya za a yi. A bar batun wani gwajin jini, kin gani? Tunda muna son juna, kawai a sa mana rana a yi biki. Amma me wani abun gwajin jini?
To shikenan. Kar ka samu matsala.
Yawwa.
Allah ya za a bari.
To shi ne. To amma wani batun gwajin jini muna tare da ke ai ta ƙare.
Wallahi ni ma dai abin da na gani kenan.
To me labari yau me kika tanadar mu?
Kawai wallahi labari ai yana hannunka.
Gaskiya na zo miki da labarai da dama. To amma faɗa min wannan maganar gaba ɗaya. Kin sa gaba ɗaya.
Kar ka damu da wannan abu.
Rukayya!
Na?
Zo mana. Yaya kuka ƙare tsakaninku da ke da wannan saurayin naki?
Eh, na gaya mishi, amma gaskiya ya bai nuna amincewar shi ba.
To ko tabbas sai an yi awon jinin nan, sai an yi gwajin awon jinin nan. Dan in gaya miki, tun da addini ne nuna mana haka, kuma ba za mu ƙi magana Ubangiji ba, mu bi maganarsa ba. Muddin muka bi maganarsa za mu haɗu da ɓacin rai. Lalle sai an je an gwada jininki, an gwada jininsa, don mu tabbatar da gaskiyar al'amarin. Mu san waye da yake da lafiya, mu san wane waye bai da lafiya, ko kuma dukkan ku ya zama cewa kuna da lafiya. Ba zai yiwu ba.
Haba baba, tunda ya nuna baya so kawai ka ƙyale shi, ni fa ina son shi yana so.
Ke! Kake kawo wata magana ta shashanci. Zan ki magana Ubangiji ne, ko kuma ki magana addini ne, in bi son zuciyarsa da son ransa. Dole ne sai an yi wannan gwajin jini don in gaya miki. Duk da san da kike masa, sai an yi wannan awon jini, sai an yi gwaji. Tabbas don in gaya miki. Tashi ki bani waje. Sha sha sha. Sakariya. Har yaushe za mu bi ra'ayinsa mu bar ra'ayin Ubangiji? Ba zai yiwu ba.
Alhaji, an yi lafiya?
Wallahi lafiya kalau, kalau san da zuwa. To dama abin da yasa na zo gunka, akwai wani abokina ne wanda ka taɓa ba aiki. So dama abin da yasa na zo gunka, akwai wani abokina ne wanda ya taɓa baka aiki. Kuma ya ce aikin da kai ya mushi. To saboda haka na ce ni ma ina da ɗan wani ɗan ƙaramin waje na da za a yi min aiki. Saboda haka na ce bara in zo in same ka Na ganka mu yi magana, in ya so sai in karɓi lambar ka, sai in kira ka, tunda ka ga yanzu ma magariba ta yi. To ko da zuwa gobe da safe ne zan kira ka, sai mu je ka ga wajen, sai na gaya ma ga abubuwan da za a yi, sai mu yi lissafi, sai na ga zan baka, sai na baka.
Ke complete building ne?
Na'am?
Complete ne za a yi shi?
Eh, an ɗan fara shi, an gewaya haka, to amma cikin dai babu komai.
Ok, an ɗan ɗaga cost.
Eh.
Ok, to shi kenan, ba matsala insha Allah.
Yawwa, to yanzu sai ka sa min lambar ka nan. Ya so kaga sai na kira ka. To ya sunan?
Sunana Alhaji Hassan. Insha Allah dai duk lokacin da ka same ni a rasa baya aiki daidai ne lokacin da ni, amma insha Allah za mu dan mu muna aiki mai kyau Allah da inganci insha Allah.
Eh. Eh. To ba matsala. To shi kenan. To na gode sosai ba.
Na gode Alhaji.
Ba damuwa, za ka ji ni. Zan kira ka insha Allah, zan kira ka.
A to na gode Alhaji, ba matsala. Thank you ma masha Allah.
Na gode sosai. Na gode.
Daidai kenan. Dan na ɗan kwan biyu wa ɗan abu nan ba. Kaga yanzu Alhaji in ya ba da wannan aikin, ina da appointment ɗin Maryam, ina ga ita za a yi aikin nan. Sai dai ko za ta shigo mu. Amma dai ita ma yanzu wannan sata a shafi ina ga zai yi.
Albarka.
Lafiya lau, lafiya ƙalau.
Alhamdulillah. Ya mutanen gida.
Alhamdulillah. Ya manya.
Alhamdulillah.
Madalla. Ice ko taimaka bayanin magana da muka yi da ita.
Maganar me fa?
Magana cewar gwajin jini.
Gudun jini kuma, Abba?
Shi ne don addini ne ya nuna haka. Kamar yadda muka ji malamai suna faɗa. Idan za a auratayya ɗin nan, a ɗauki jinin mace, a ɗauki jinin namiji, don a tabbatar da lafiyarsu saboda wannan cuta ta zamani. Shi yasa ake haka. Amma kuma a yanda bayanin ya zo, sai ka nuna cewar kai ba za a gwada jininka ba. Ko?
To ai ni lafiya ta ƙalau.
Amman da maganarka da magana addini.
Amin wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Sannu da aiki.
Hajja Safiya.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Sannu.
Ha, to me kai kuma zaka fita? To ai ba baƙuwa wace Safiya. Ke Safiya, ke Safiya, matsala ta da ke guda ɗaya ce.
Ƙila bai taɓa gani na ba. Menene kenan?
Kullum in kika zo gurin nan ko mu haɗu da ke a hanya, ina gaya miki ki zo a yi harka. Amma gaba ɗaya idan na dole sai an buɗe miki abu ne free an nuna miki.
To rashin fahimta na ne. Ba fahimtan ka ba ne, ban fahimce ka ba. Amfanin zunubi goma. Ba miki ba a alalin gero ce in ka iya.
Eh, gaskiya ne.
To in baka iya wata taɓe maka. In ka saki aljihu amma baka iya, to ta ya za mu fahimci juna?
Haba Safiya. Wayannan kayan da na zuba duk dan me na zuba su? Duk saboda irin ku yayi.
Ko? To in dai haka za mu fahimci juna.
Don haka wannan ba wata matsala, baki da wata matsala.
To shi kenan, za mu fahimci.
To yanzu zan kwatanta miki akwai wani gida mai milk ɗin gate. Kina ji na ai? Yanzu bari in sauka in kwatanta miki. Yanzu sai in yawwa. Ha.
Sai yanzu ga dawo. An ban ka ji tsoron Allah ba.
Kai abokina, a ganin sai yanzu ko?
Gaskiya ga ke sai yanzu. Amma gaskiya ga tsoron Allah.
Me?
Ji tsoron Allah.
Da ji tsoron Allah me na yi?
Bai kamata ba gaskiya. Amma ba na.
Ba ka ji ana cewa yi komai da lokacinsa? Mutum ya yi abu akan lokacinsa? To wannan shine. Je ka. Ni ma yanzu rufewa zan yi. Yawwa.
Abokina, sabga aure ba wasa ba ce gaskiya. Ya kamata ka san dai abu
Gaba ɗaya Wallahi tun da lamarin nan ya zo gaba ɗaya bana jin daɗi. Komai sabgogin gaba ɗaya yayi yawa.
In tambaye ka. Yanzu dan Allah, ya aka yi iyayen yarinyar nan suka amince? Ka san dai ni na san komai. Na san kuma halin da ake ciki.
Dan Allah ni duk ba wannan ba. Ka san ni yanzu me a gabana? Maganar gidan hayan nan.
Idan magana gida ne kakka damu. Akwai abokina mai adashi. Dan suna raka filaye. Na san gidan da za a sama ma ba zai gagara ba. Dan da haka ma ni fa da ciwo ma fa har tallan masallaci na je na kai musu.
Tallan masallaci ka kai mai. Masallacin da ya zo a ɓangaren ka?
Masallaci da aka ba na magada ne na je na kai tallan su wallahi haka.
Amma kai ka fi kowa ma wallahi.
A ban fi ka ba.
Wallahi Allah ka fi kowa.
Na ce wai yarinyar na har yau bu ƙara haɗuwa da ita ba?
Ita wannan Allah ya tuba tun lokacin da muka kiriya da kai. Har yanzu ban ƙarasa a mun haɗu da ita a wajen awo. Na fito da sauri kuma ban ganta ba gaba ɗaya. Ita wannan ai dole sai na bibiye ta ba. Wallahi Allah sai ta gane shayi ruwa ne.
Kai wadar kanka. To ƙawata ta da kace min fa kun haɗe ita ba kai mata magana ba?
Ne mata magana ba ta ga wancan ba, amma ita mun jona ne ita.
Ita ma ɗin?
A to kuma mu kai ma ka sani.
Gaskiya abokina baka kyautawa. Wallahi ya kamata ka kiyaye. To ba nan ba. Ni yanzu zan yi ƙoƙari in je in nema ma mai adashi in yi so hai gidan nan in an samu karkare ta. Amma fa ni fa bikin ka fa gaskiya ina ji ma tsoron abin da ka je ka zo. Ba zan ɓoye ma ba.
Kar ka damu in dai wannan ne. In Allah ya bani da wata matsala. Kawai ɗaura za yi.
Akwai ƴan bariki ya. Gaskiya ya kamata ka kiyaye. Baka da dama abokina.
Na akwai wanda suka fi mu. Kurin kai dai tamu kake gani.
Ko a waya zan yi. A ina za mu haɗu yanzu?
Shi ke abokina. Yanzu kurin mu haɗu in an jima da yamma. A nan ka zo shago na kurin.
Babana, na ga bayan mun gaisa da kai kuma ka zauna ka yi shiru. Kai baka tashi ka tafi ba, kai baka ce wani abu ba. Da wata magana ne?
Eh, akwai abin da yake faruwa Abba. Dama kamar yadda ne ma bayani tun wancan satin, gidan da nake zuwa. To shine na ga sun matsa akan in faɗa muku a tura a yi magana. To shine na ce yau in Allah ya yarda zan yi ma bayani akan sun matsa cewa a tura a yi maganan nan.
Gaskiya ne za su buƙaci a tura a yi magana, saboda duk inda dattijo yake mutumin kirki, daga an zo wajen yarsa sau ɗaya, an zo wajen yarsa sau biyu, to wajibi ya tuntuɓa ya ji abin da na yi ne. Wannan daidai ne abin da suka yi, ba su da wani laifi ne a wajena. To amma kuma abin dubawa shi ne, da ni abin da na ƙullace buri a kanka, kamar yadda Allah Ubangiji ya bani dama na tarbiyyantar da kai, ya bani dama na nema maka sana'a, to auren ma so nake yi ka yi shi, amma ya zama inda za ka zauna da iyalinka kana da matsuguninka naka na kanka. Ni wannan shine buƙatata.
Eh, haka ne. Akwai wani abokina da muka yi maganar da shi. Sai ya ce insha Allahu zai yi wa wani mai adashi magana. Da yake yana nemo irin gidan hayan nan, ya ce to za a sama min gidan haya mai kyau in Allah ya yarda.
To babana, ita haya a shari'ar addinin musulunci ba haramun ba ce. Idan ta kama sai mutum ya yi haya sannan zai zauna da iyalinsa ko zai zauna shi kaɗai, to ba laifi ba ne mutum ya je ya yi haya. To amma dangane da abin da ya shafe ka ko ya shafe ni, ina ganin kamar akwai gajiyawa ko kuma raina ba zai so ba. A ce zan aurar da kai, kai kenan ɗana ƙwaya ɗaya, amma a ce sai dai ka zauna a gidan haya. To gaskiya wannan a wajena kamar akwai gaira, ko da yake dai in hali ya kama ɗin in an yi hayar ba laifi ba ne a yin hayar. Ai ka gane ko? To amma abin duba shi ne, tunda dai sun buƙaci a yi magana auren nan za a yi, kuma maganar haya ka dakatar da ita. Tunda dai gidan nan tunda mahaifiyarka ta rasu yake gashi nan. Ni a wajena abu ne mai sauƙi in hali ya kama in baka gidan ka zauna kai da iyalinka. Don in cika wannan tsari da addinin musulunci ya ɗora min a kaina na in yi maka. To amma kafin a je ga wannan tsarin, ina son yi maka karatu irin na baya. Karatun zan yi maka shi ne, Ubangiji shi ya san sirrinka, shi ya san ni ban san abin da ka sirrinka ba. Ubangiji shi ya san baɗininka, ni ban san abin da baɗininka take ciki ba. Idan Allah ya sa sabgar da kake kanta mara kyau ta baya ka batta, to fallahi alhamdu. Idan baka bar wannan sabgar da kake kanta ta baya ba, to ka zo wajen da ya kamata ka yi ƙaura ka haƙura ka yi. Saboda wataƙila ko ma rashin iyali ne yake janyo maka haka. Kuma yanzu nauyi ne zai hau kanka. Na wata ce a gida ka ajiye ta take jiranka. Ka kula sosai. Duk lokacin da na yunƙuro nake cewa ka zama mutumin kirki, nake cewa ka karɓi da matan banza, sharruka da haƙari da yake cikin neman irin matar da ba halalinka ba, Allah ya yawa da su ba za su lissafu ba. Na ma gidan duniyan nan kawai, sannan tana da lahira. Dan da mutumin da yake neman matan banza zai san Ubangiji abin da ya tanada masa gobe alƙiyama, wallahi ba zai taɓa sauraron matan banza ba. Saboda ka fata na dai Ubangiji Allah ya gyara mana ni da kai gabaki ɗaya. Kuma hakan ya kamata mu ban maganar, insha Allahu idan abin ya zama la hawla wala quwwata sai an yi kafin a yi ginin, to shikenan ka iya zuwa nan sai ka zauna.
Shikenan. Bara in shiga ciki.
Yawwa.
A ta injiniya, ta injiniya.
Ba abin da ya kawo ni baki na. Asirinka ya gama tonuwa. Saboda ni na tabbatar babu wanda zai yaɗa mun wannan masifa na kai kaɗai ne. Da ka saboda na je asibiti an yi test ina da HIV.
To wani masifa?
HIV. Kuma na san kai ne zaka samu wallahi.
To ba ke kina nufin cewa dawon baki sani ba?
Na sani zan kawo kaina ne, ai ba zan kawo kaina ba. Ka taɓa
To ai ke ne na 19 kenan ai. Eh.
Sha.
A kuɗi wasa ne? Oh babaki ko?
19.
Ki daina irge, ai wallahi na lashe takobin cewa ba lalle ne in tafi ni kaɗai ba. Kin gane? Ba ni kaɗai zan tafi ba.
To dakata ban maka musu ba. Tabbas na yadda ina da shi, amma ka sani fa tallaka bani. Don wallahi na dinga yaɗa wa kowa kenan sai ya mutu. Hatta Anas Arkawa ai dan uwanka ne, yana masifar sona ina guje mishi ne, amma na rantse da Allah har shi kai bari in ce maka ba Anas ba. Tun daga gyatumi da gyatuma zan fara lissafi har sai ta je ƙarshe.
Ke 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 dakata dakata. Bari in gaya miki kuɗi ne fa, ni injiniya ne, saboda haka dole ki bi abin da nake so. Don haka na gaya miki zuwan nan maganar koma mene ki haƙuri, kin gane? Za mu je asibiti, mu je a ɗora kikan magani kamar yadda injiniya ne kin sani, nan sa ki a tinta ɗan rufe.
Kuma dan na sha ka cutar da ni sai ka ce mun baka da lafiya. Sai an haƙura da kuɗin.
To shikenan. To ya zaki?
Lallai ne ci kuɗin?
To na yaushe yanzu kan dai yanzu abin da za a yi ya kamata ma mu koma ciki mu ɗan abu nan ko? Mu shiga ai ko?
Allah ya sawaƙe, wallahi Allah ya ko nawa zaka bar na haƙura, wallahi na haƙura.
A'a haba. Na ji dai ta injiniya, to shikenan.
Bani da masifar da take ciki na.
To iya haƙuri mana.
Sababbin ni ma sababbin kwastoma samu in je ta yaɗa musu.
To ba matsala, mu dai ta injiniya.
Amma ni gaskiya ba wallahi da ka ga wallahi sai na ce ka sa roba.
Ba matsala, mu shiga dai, mu shiga dai.
Allah sai na ce ka sa roba. Wannan zalunci ne.
To ya za a yi injiniya mai kuɗi?
To kuma dan kana da kuɗi kuma sai ka dinga zaluntar mutane ko.
An tafsa ina wuni?
Lafiya ƙalau Aisha.
An wuni lafiya?
Lafiya lau, ya makaranta?
Wallahi alhamdulillah.
Kin ji yadda mu ba kya zuwa wajen ko?
A'a wallahi.
Mubarak. Wannan wani irin bazata ne kai mana kuma sai a taho ko ƴar wayan nan a bugo a ce za a zo, ai sai a yi muku wani abin daban ko?
Wallahi cewa ne ba zan gaya miki ba sai dai ki gan mu ba gatatan kawai na shigo. Daman na ce ni ba zan sanar da ke ba. Yanzu ma wani gun za mu wuce na ce kawai mu fito in mun gaishe ki mun gama mu wuce.
To amma in banda abinka ai ba saboda kai za a shirya komai ba, saboda ita Hafsan nake magana ko?
Wai uncle in tambaye ka. Na ga tun da ka zo kamar kake ta haɗa min rai, da fatan dai ba laifi na ma.
To kuma yanzu Aisha idan laifi kika yi mini ba zan iya gaya miki ba ne? Ba zan iya jibgar ki ba tukunna ko kuma a'a in gaya miki ga laifin da kika yi mini? In laifi kika yi min ai ko kula ki ma ba zan yi ba. Ba abin da kika yi mini ko ɗaya.
Yanzu ke saboda Allah da Annabi Aisha kamar ba a koya miki sai dai ki cika su da surutu ko ruwa ko biki ɗauko kin kawo musu ba.
Kin ga anti wallahi ba komai.
Wallahi ɗokin ganin Anta Hafsa ne, bari an tashi da
Ba sai kin ɗauko ba. Ai mu ma nan gida ne.
To ke in banda ma an banda abin ki ma yanzu ati wani yarinya ta isa da karuwa a gidan nan ina ne ba zan ina zuwa zan baka dan zan sha abu ko zan ci zan je ci zan ɗebo ni ci ɗiba ci kuma ai ba bako ba ne.
Za mu iya zuwa.
To ai dama ba kai nace ka kawo ba, ita Hafsan za a kawo. Kai dama ai dan gida ne kullum kana nan fa.
To Umma ni ma ai anti ni ma ai ƴan gida ce.
To shi ke nan Hafsan. Ba matsala shi ke. Amma dai gaskiya ba a kyauta mu ba da aka zo katsan sai dai in ga ku.
Ai yanzu ma wani gun za mu wuce na ce mu biya tukunna zan kata na musamman ta zo ta wuni ta zauna ni in tafiya ta.
A sai dai ta kwana.
Eh? To ba komai.
Duk da ka sake kawo ta sai dai ta kwana.
To ba komai. Ga Aisha ne ta gida.
Saboda haka duk da aka ce za ki sake dawowa nan gidan dama ki shirya da sanin ki kwana za ki yi.
To shi kenan ta yi ba matsala.
Yawwa.
Kuma inda kake sai ka